Sai shan magani kike na sanyi. Yau in kika ji wannan, ki haɗa ki sha. Idan kika ji wannan, ki haɗa ki sha. In kika ji an ce wancan ya yi wa waccan, ki haɗa ki sha, amma abu ya ci tura. Ke kwata-kwata idan kin sha baya wuce miki na tsawon sati ko sati 2. Kina buƙatar tsayawa tsayin daka ki gane me ya kamata ma ki amfani da shi. Kula da inda kike kama ruwa. Kula da yanayin shan magani idan kika sha, ya kamata ki ƙoƙari ki samo wa mijinki. Idan kuma baki da aure, ki yi ƙoƙari ki riƙa kula da gurin kama ruwa da gurin da zai zamto za ki iya ɗaukar wannan bacterias ɗin. Da zarar kina yawan shan wani magani, ba wani benefit da kike samu, ba improvement, maza ki je ki nemo kanumfari, garafuni, ɓawon ruman, haɗa su ki tafasa su. Duk infection ɗin da yake cikin marar ki ke ko da an ce ya zo yana so ya taɓa ƙodarki, idan kika matsanta wajen amfani da wannan, za ki rabu da matsalar ki cikin ƙanƙanin lokaci.